To masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da kawo maku rahotanni na musamman kamar yadda kuke kallo, yanzu haka muna kasuwar Ɗan Jumma, wadda aka fi sani da kasuwa nan ta Sabon Gari, tashar Magani ma'ana. Kuma kamar yadda kuke kallo, muna tare da wani shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa wanda za mu tattauna tare da shi akan yanayin halin kasuwa da ci gaba da kuma canje-canjen da ake samu. Assalamu alaikum, Alhaji Babangida.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Gashi mun ganka a cikin wannan kasuwa, kuma kana ɗaya daga cikin jagorancin wannan kasuwa.
Gaskiya ne.
Da farko, ya kake ganin wannan kasuwanci da yake tafiya, kasancewar jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da ake gudanar da hada-hadar kasuwanci?
Gaskiya ne. Wato a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sunana abinda aka sani Alhaji Ahmad Bello Babangida, Vice Chairman na ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, Zamfara United Business Association, ZUBAS. Sannan kuma Vice Chairman ɗinta na ɓangaren 'yan kuli da man gyaɗa na reshen jihar Zamfara. Kuma ainihin shugabanta a nan ɓangaren kasuwar tashar Magami. A dangane da abin da ka tambaye ni, abin da shafi kasuwanci da kayan kasuwa na jihar Zamfara, sai mu ci alhamdulillah. Domin abin da ke gudana kasuwa, al'amura sun sauya. Domin kamar yadda muka yi ta roƙon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala na ya kawo muna sauyi a harkar tsaro da harkar gwamnati da kuma al'amuran da shafi kasuwanci. To alhamdulillah, Allah ya cika mana gurinmu na farko. Na farko dai Allah ya ba mu sa'a, gwamnatin gada ta yi muna kaka gida, ta tauye mu mu 'yan kasuwa, ta hana mu walwala, ta kai mu ta baro. Allah ya kadari, Allah ya biya mana iko mun kauda ita. To yanzu roƙon da muke ma Ubangiji, Allah ya kadari ita wannan gwamnati ta kula da mu, ta kula da mutuncin 'yan kasuwanmu. Domin mahi yawa kamar da kake gani, 'yan kasuwa ga suna zazzaune, kasuwancin ya yi ƙasa, babu wani ainihin ci gaba kamar yadda muka saba. But abin da muke fuskanta, wasu saboda matsalolin da faru bayan lockdown sun karye, abubuwa sun yi masu tsaye, sun koma, wasu bashi ya kore su ma kasuwar, wasu kuma waɗanda annan suna nan zaune dai cinikin mutu kwakwai da kwakwai. So abin da muke roƙo ga Allah subhanahu wataala ya kawo muna zaman lahiya, ya sa kuma asasi ga waɗannan mutane su kawo muna ƙoƙari, su kawo muna tsaro a wani shafin nan kasuwanci.
Alhaji Babangida, kasancewa kana ɗaya daga cikin jagorori masu harkar kuli da mai da sauransu.
Na'am.
Yanzu za mu iya sanin farashin irin buhun kuli, ko kuma za mu iya cewa irin baho, ko kuma abin ga don mu ga mu auna mu ga farashin yanzu da na da yake?
Gaskiya ne. Wato kasan wanda duk ba dan harkar kuli ba ko man gyaɗa, bayanin in kai mishi yana da wahalar ganewa. A lokacin kaka farashi na sauka. A lokacin kaka mun yayin da muke siyan bahon kuli naira 4,000, 5,000, amma ga yau ya koma 9,000, 9,500, 10,000. To ana ta'allaka abin ga 'yan kasuwa, ba mu ne 'yan kasuwa da wannan matsala ba. Yanayi ne dai an ka cimma na hauhawar farashi na kaya. To kuma gashi tsadar ta kori mutane, kusan ba a cinikin irin yadda ya kamata. Ka ji ainihin farashin. Ita kuma man gyaɗa da muna sai da kwalba akan naira 700, 850, 800. Yau kuma gashi ana sa 1,100, 1,150, 1,200, in dai kana son mai kyau na gyaɗa. Manja kuma ana sayawa 800, 850, 900.
To wani kira za ka yi da gwamnati, kasancewa 'yan kasuwa mun san ku ne wayanda kuke buƙatar tallafi, saboda mai ƙaramin jari ya zama to yana da babban jari. To kuma kasancewa akwai masu ƙarancin abu a hannayensu wanda za su gudanar da kasuwa, gashi sun iya kasuwar amma ba su san yadda za su samu wannan jari. Wani kira gare ka da gwamnati na ta zo ta tallafa mu ire-iren ku wayanda ku ne ainihin 'yan kasuwa wayanda kuke juya kuɗi ta naira ta koma naira 5?
To babban abu da muka kira ga gwamnati shine ta taimake mu, ta taimake mu yadda Allah ya taimake ta, domin kusan ƙuri'un da mai girma Excellency Dauda Lawal Dare ya samu, kashi 65 cikin 100 na 'yan kasuwa ne, kuma ƙanana su suka jajirce akan halin da suka ciki suka jiwa mashi ƙuri'a, kuma sun yi haka mashi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zato, suna mashi fatan tabbas tun da ɗan kasuwa ne irinmu, ya san girma da mutunci na kasuwanci, zai taimaka muna. Muna fata a waiwayo a kalli 'yan kasuwa. Abun mamaki, yau idan ka ɗauki naira miliyan 1 ka ba ɗan kasuwa, to tana iya amfana sama da mutum 1000. Amma gwamnatocin da suka fuskanta baya, maimakon su ba mu ƙarfi, ta suka kuma suna ba ainihin 'yan tasha da sauran 'yan abun ganin na gareji kayayyakinsu, wanda Taimakon ɗan kasuwa, ɗan kasuwa na iya jawo maka mutum 50 ko mutum 30 ko mutum 100 wanda koyaushe hudda yake da shi, kuma yana tambayar shi nan ne ina kake, ɓangaren da kake nan ne zan taimake ka in bi ka, saboda bana wata in ga na zo sayayya gare ka gobe ban samu ba. So fatan mu ga gwamnati ta waiwaye mu da idon rahama kamar yadda wasu ƙungiyoyi suka shiga jiya gwamnatocin da suka gabata. Muna roƙon arziki gwamna ya duba kasuwa da 'yan kasuwar jihar Zamfara ya taimaka muna. Wannan shine.
To muna
من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Muna yi ma al'adun.
To da farko me sunanka?
Sunana Bello Umar a wannan kasuwa ta tashar Magami.
To gashi
Ma'ajin wannan kasuwa.
To gashi mun ganka a wannan kasuwa ko mun ganka a rumfarka inda yake gudanar da kasuwanci.
Na'am.
Kuma yau take Litinin.
Na'am.
Kusan duk 'yan kasuwa da masu saye da masu sayarwa suna fitowa don su gudanar da.
Na'am.
Ya kake ganin wannan kasuwa ya take gudana a halin yanzu?
So, dubo ga yanayi da muka tsinci kanmu cikin wani yanayi, kasuwa sai dai mu ce alhamdulillahi, saboda mun fuskanci abubuwa daban-daban na da fuskanto mu ga al'amuran kwastomominmu. Abubuwa da suna ƙasa-ƙasa. Mu 'yan kasuwa, gwamnati ta gabata ta rushe mu kasuwanci, ta dakatar mu da kasuwanni, wanda kuma ga lokacin ta dawo ta ci ta buɗe kasuwanni, babu wani tallafi na yunƙuri na hoɓɓasa wanda ta taimake mu da shi, balle mu mu samu ƙarfin gwiwa na kasuwancin nan. Mun shiga kasuwa cikin kunci da rashin jari, cikin wahala. Kwastoma ma jiha ta mutu, babu albashi. Mun kai tsawon wata 3 babu albashi a wannan jiha. To ta yaya kwastoman ka zai zuwa ya sai abin da za ka cewa kai kuma ka more ka ji daɗi? Gaskiya kwastoma ma abubuwa kuma sun yi tsada, babu albashi, ga abubuwa sun yi tsada, kasuwa sai a hankali. In ka duba 'yan kasuwan nan mu ga sunan zanne jagwam, babu wani abun da kai ka zuwa yana hada-hada, kai sai ka kawo, ta kawo, duk dai ga kowa na, sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka muna cikin wani ƙarni mawuyaci, sai dai canji wanda Allah ya kawo mana a wanzu wannan lokaci na wannan sabon gwamnati. Muna zato, muna fata, muna sare, insha Allah mun tabbata Allah zai kawo mu agaji na gaugawa, kuma haka muke, haka muka sare, muna fata Allah ke mu ɗauki a wannan sabuwar tahiya, ya zo mu da sabon arziki wanda zai amfane mu, ya amfani al'ummar mu, ya ƙara mu ƙarfin gwiwa kuma akan addinin mu.
To da ƙarshe, wanne kira gare ka gwamnati a dunkule?
To gwamnati ta dai ga abin ƙoƙarin da al'ummar ta, musamman wannan jiha, sun kai, sun hito sun ba da dukiyarsu da jininsu da rayuwarsu, sun yi ƙoƙari, sun yi tsaye domin Allah ya kawo sauyi, kuma muka zo muka nace har Allah ya kawo mu wannan sauyi. Don haka muna kira da gwamnati ta yi dubo, ta yi dubo mai tsafta, kuma ta yi dubo dogo, kuma ta tsaya ta yi nazari, ta tunani, ta dubo ƙasa, kar ta dubo sama, ta yi amfani da wannan dama talaka da sun kai amfani da jininsu da ƙarfi sun ka taimake ta har Allah ya kai ga gaji aka cimma nasara da ɗaukaka. Ya Allah, muna fata ta zo ta taimaki al'umma ta ɓangarora daban-daban, taimaka hoɓɓasa ga harkar kasuwancinmu, taimaka hoɓɓasa musamman da harkar tsaro, ta kula da rayukan mutane, ta kula da dukiyoyin mutane, ta kula da ɓangaren lahiyar mutane, ta ɓullo da abubuwa sassa na harkoki wanda matasan maka sunan jigge jagwam, babu harkar yi, kowa yana yan dibe-dibe, wasu suna haƙuri, wasu kuma suna ɗan sakin layi. To da haka muna fata gwamnati ta zo da wani abun da zai amfani matasanmu, domin kowa ya samu ɗan abun da zai katsowa mu ta farin ciki da annashuwa wa junanmu.
To muna godiya mai ake. Muna son mu san sunan ki ina.
Sunana Hafsa.
To gashi mun ganki.
Hafsa Wanke.
To gashi mun ganki a wannan kasuwa.
Kasuwa alhamdulillah.
A rumfarki inda kike gudanar da kasuwanci. Shin tsawon shekara nawa kika ɗauka kina gudanar da wannan kasuwanci?
Na tsawon shekara 20 ina ga kasuwanci.
Wace sana'a kike yi?
Sana'a ta kuli da mai.
To ya halin kasuwa yake a halin yanzu?
Kasuwa alhamdulillah. Ka sai ita kasuwa ba yanda ba ta zuwa, yau daɗi gobe wuya. Amma alhamdulillah muna jin daɗin ta.
To kasancewa da yawan ma'aikatan jihar Zamfara ba su samu albashi wata 3 ba, shin ana samun sayayya irin kamar yadda aka saba hada-hada ko dai?
Ciniki kan ba kawar da wuri ba. Kasuwa sai dai haƙuri ɗaya muka yi. Kasuwa ta kwanta saboda ba albashi. Shi ɗan kasuwa bai yi sai da albashi. To yanzu ba sai dai mu ta haƙuri.
To me kiran ki ga gwamnati na wannan hali da ake ciki?
Muna neman gwamnati, muna neman taimako da gare ta. Taimako na zaman lahiya da ƙarin ta jarinmu.
Da tashin kasuwanci da tsaro muna neman shi daga gwamnati mai albarka.
Kuna matsamun matsalar tsaro ne a yankunan ku ne?
Muna da matsalar tsaro da jihar mu duka Najeriya.
Tsaro. To a yankin ki na wanke fa? Lahiya lau kuke?
Wankin muna cikin duk muna neman taimakon. Muna neman taimakon tsaruwar daga gwamnati wa mai albarka.
To.
Eh.
Da farko min sunanki?
Fatima.
Fatima wa?
Muhammad.
To gashi mun ganki a wannan kasuwa a rumfarki inda kike gudanar da kasuwancin ki. Ko wace sana'a ce kike yi?
Sana'a kuli da mai.
Kuli da mai.
Ai.
To ya halin kasuwa yake a halin yanzu?
To, alhamdulillah aka cewa. To,
To ana samun ciniki kamar yadda aka saba a da da yanzu koko dai ne yanzu ya yi ƙasa ko ya yi sama?
gaskiya ciniki ya ɗan yi ƙasa ba bisa ga gada gaskiya.
To a shekara nawa kika ɗauka kina wannan sana'a?
Gaskiya da wallahi ban sani ba.
Baki san shekarar da kika fara wannan sana'a ba, kin shekara 5?
Gaskiya na yi biyar.
Kin yi 5 kenan ko?
Gaskiya na yi biyar.
Kin shekara 5 ko?
Ai.
To yanzu wane kira gare ki ga gwamnati na a tallafa maku kama daga jari da sauransu?
To muna roƙo a tallafa mana. To gwamnati.
Kamar da ni.
Eh, ta dube mu da irin rahama tunda muna tsayin mun yi tsaye, mun tsayin daka ya mun canza abin ganga.
Wace jam'iyya kin ka zaɓa ke?
PDP.
Kin ka zaɓa?
Eh, Dauda. Dauda shi ne zaɓa.
Daura kika zaɓa?
Ah, wallahi shi ne zaɓa ni. Har makuli meran nan.
Wa ba ku kuɗin ƙulin?
Eh?
Wa ba ku?
Cikin jari na ibanin watsa da aka zo na. Radda aka ce ya ci. Radda aka rantsar da shi ya. Ran mun tawace kuli bisa titi. Saboda muna so ne har cikin ramu.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da Alhaji Wakala.
Eh. Eh.
Yana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa masu hada-hadar kasuwanci a wannan kasuwa ta Magami, ta tashar Magami ko?
Mm. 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 Magami, eh, eh.
Kuma wanda yana saye da sayarwa, kuma ana kawo mai ya sayar kuma ya sayi.
Mm.
Kamar yadda kuke kallo dai ga kuɗi nan dai wanda duk suke da hada-hada ne dai haka da sauransu.
Mm. Haka da hali su, mm.
Wanda kuma mutane suna gani. Da farko duk da yake na gabatar da kai, amma Hausa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi.
Eh, eh, gaskiya.
Me sunanka Alhaji?
Mm. Alhaji Wakala.
To Alhaji Wakala, kasancewa kana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa a wannan kasuwa, ka kai shekara nawa kana gudanar da wannan kasuwanci?
Eh. Eh. To za ta kai 35.
35.
Eh, 35.
Ya ta ma girme mu kenan.
Eh, ƙwarai.
To ya halin kasuwa yake a wannan Litinin?
Kwarai. Kwarai, kuɗin su.
A'a, hada-hada irin yadda hada-hada abun ya yi ƙasa ko ya yi sama?
Eh. Ya sama.
Kenan ana samun hada-hada.
Kwarai ko ana samun hada-hada saboda ƙwarai ƙwarai ko ya sama.
Ana hada-hada. To ya farashin kasuwa yake kama daga dawa, gero, masara, shinkafa da dai sauransu?
Eh, haka ne ha. To masara ana sayar da ta 34,000, 33,500. Dawa ana sayar da 31,500, 32. Muhammadu ko? Haka ne ko? To shinkafa ita kashi kashi ce. Zaka ma har 30,000 ana sayar da ta. Wadda ba haka nan ba 25,000, 23,000 da biyu duk ana sayar zuwa. Haka ne, sai ni kuma.
To a farashin ta, yawa.
Sai wake. Wake shi ko ana sayar da 42,000 zuwa 45 har da takwas.
Na suya ko farin wake ke?
A'a, na hwari ne ka magana. Eh, 42 da uku har da huɗu har da biyu ana sai sai har da bakwai kai ana sai sai. Haka ne ko? Eh, shi ko na suya 28 da bakwai ɗari biyar da bakwai. Haka ne ko? Yawa, to ka gani.
To wani canje-canje ne aka samu a da lokacin kaka? Shin abubuwan sun ƙaru ne ko dai sun ragu?
Sun karu ne ƙwarai ku, ba ƙaramin karuwa ba. Sun karu ne.
To yanzu kasancewa wani kira gare ka da gwamnati, saboda ita gwamnati uwa ce kuma tana iya ta san kuna buƙatar jari da tallafi da dai sauransu.
Kwarai. Eh, to gwamnati kira. Eh, ta taimaka, to ta taimaka aka so.
To wani kira za ka yi gwamnati?
Ta taimaka muna. Shi da kuɗi.
Kamar da ni kenan.
Eh, haka ne ko?
Eh, eh.
Na haka ne, da kuɗi. Mm.
To muna godiya Alhaji.
Ya.
Yadda kuke kallo muna tare da Malam Muhammadu Bello wanda yana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa a wannan kasuwa. Malam Muhammad, muna ma barka da zuwa.
Masha Allah, barka da ni.
Gashi mai tiɓis da kai a wannan kasuwa ta tashar Magami inda ake gudanar da hada-hada a layin 'yan haci.
Na'am. Eh, yan hatsi. Mm.
Ya kake ganin wannan kasuwanci na yau? Ya kake ganin mu'amalar, shin akwai ci gaba ko an samu naƙasu?
Gaskiya alhamdulillah, ciniki ana samun warware saboda kaga yanzu su hatsi An samu ɗan yanayi na ƙaruwar cinikin su saɓanin inda an ka fito. Saboda yanzu kowa ya koma hankalin shi ya samu abin da ya ci. Wasu abubuwan ne sun kawo cinikin, amma dai shi hatsi sun ɗan ƙara cinikin sa ɗan ƙaru gaskiya.
Ya ɗan ƙaru.
Eh. Dama an kaga tsada to sai aka yi.
To yanzu kasancewa kana ɗaya daga cikin adadin shekara nawa ka ɗauka kana gudanar da wannan kasuwa?
Na kai 20.
Ka kai shekara 20.
Insha Allah.
To ya ka amfana da wannan kasuwanci?
Alhamdulillah.
To wani kira za ka yi da matasa wayanda suke jiran gwamnati sai ta ba su aiki? Wani ya yi karatu amma ba zai iya shigowa kasuwa ba jiran gwamnati. Wani kira za ka yi da su?
Gaskiya matasa da ma kowa da kowa ya kamata kowa ya samu abun yi. Jiran gwamnati ɗaya ba ta ima kowa. Saboda population na mutane yanzu ya yawa, bai yiwu a ce kowa aikin gwamnati ya kai. Amma in ka samu harkar ka ta yi ko a take, insha Allah Allah zai rufa maka asiri. Tunda ga mu dai ba aikin gwamnati muka yi ba, amma kuma alhamdulillah mu ci mu sha mu yi sutura mu auren mu auro duk cikin ruhin asirin Allah. Kaga wanga yayi.
To da ƙarshe wanne kira za ka yi da gwamnati, sabon gwamnatin jihar Zamfara?
To kiran mu ga sabon gwamnatin jihar Zamfara, kamar wani muka mata fata alhairi, to ta dibe mu da alhairi mu ma. Gaskiya 'yan kasuwa suna cikin 'yan matsaloli barkatai, amma abun da dai nika ba gwamnati shawara a samar da harkokin yi ga matasa, shi zai sa shi ma cinikin kasuwanci ya ƙaru. Don in kowa da harkar da zai taya yi wa ɗan samu abin zai ce kasuwa ya sayo abinci, to sai kaga ciniki na ta tafiya. Amma in ba harkokin dole, kamar yanzu kaga misali an wata 3 ba albashi, haka dole kasuwanci ya durƙushe. Tunda masu ɗan samun kuɗin zo kasuwar sun yi tsaye masu da kuɗin saye. Duk wanda haka ciniki yanzu na ƙaso ne gare shi bisa ga in akwai kuɗin ga hannayen mutane. To in ga harkokin yi, gwamnati ta dibi al'umma a samar da harkokin yi irin ko irin skill acquisition na sana'o'i irin na matasa a samar musu, to sai kasuwanci shi ma ɗaukaka. Amma in babu kuɗi ga hannayen mutane to ba kasuwanci. Don haka a taimaka kowane ɓangare, 'yan kasuwa a taimake su da jari, su ma su ƙara su ci gaba. Su kuma saura su waɗanda ba su iya kasuwanci a taimake su da sana'o'in yi ko na exercise ne haka.
To muna godiya.
Masha Allah.